الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya zo a cikin littafin Biharul Anwar na Al'allamatul Majlisi rahmatullahi ta'ala alai, daga manzon Allah, daga al'imamu Ja'far Sadiq, shi kuma ya rawaito daga iyayensa, su kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce: As-sakhiyu qaribun min Allah, qaribun min an-nas, qaribun min al-janna, wal bakhilu ba'idun min Allah, ba'idun min an-nasi, qaribun min an-nar. Subhanallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mai kyauta to fa kusa yake ga Allah maɗaukakin sarki, sannan kusa yake da mutane, sannan kuma kusa yake da aljanna, gab yake ya shige ta. Falala na kyauta. Sannan marowaci shi kuma to a nesa yake daga Allah, sannan a nesa yake daga mutane, sannan kuma kusa yake daga wuta. Subhanallah, Allah ta'ala ya tsare mu daga ruwa. Shi yasa an rawaito a cikin littattafai wanda suke nakalto kissoshi cewa wata rana ɗaya daga cikin marowata ya tattara abin da ɗan ya mallaka, sai je ya gina gida. Bayan ya gina gida, ya sa ma gidan nan abubuwan da yake gani yana buƙata ya kasance a cikin gidan, ya kammala shi, sai ya rufe ƙofar gidan ya fito waje, shi da matarsa suka ɗaya a waje, shi da yarinyarsa afwan suka tsaya a waje. Bayan suna tsaye a waje, kawai sai ga wasu mabarata sun zo ƙofar gidan suna bara. Duk wanda ya zo yana bara yana neman taimako, sai ya ce mai Allah ya ba mu sa'a. Na farko ya zo ya faɗa mai haka, na biyu ma ya zo ya faɗa mai haka, na uku ma ya zo ya faɗa mai haka. A lokacin da wannan na ukun ya zo ya faɗa mai haka ya wuce, sai ya waiwaya ya kalli ‘yarsa yake cewa, wai da Allah me yasa mutane suka zo nan, menene kike gani mutane suke gani ne suke ta zuwa mana bara a nan ne? Wai me kike gani yasa mutane suna ta zuwa wannan bara barace barace? Sai yarinya ta kalle shi take cewa, to ai ma damar mu kuma masu badawar muna akan wannan halin da muke ciki, to ai bai kamata mu damu da yawaitan masu bara ba. Ta ba shi amsa daidai da shi. Mana ma damar kawai mu abin da zai riƙa raba mu da masu bara da masu neman taimako a matsayin ku na marowaci kenan, in ji ta ta harshenta. Ma damar rowa kawai za mu riƙa musu ba tare da muna ba su komai ba, sai dai mu ce Allah ya ba mu sa'a. To ai bai kamata a ce su kuma zuwan da suke yawan yi na neman taimako a gare mu ya zama yana takura mana ba, tunda har dama ba komai muke ba su ba, ballantana mu ga cewa suna amshe mana abubuwan da muka mallaka. Wannan amsa lalle ya yi daidai ga tambayan da ya ba da. To Allah subhanahu wataala ya raba mu da talauci, ya raba mu da fatara, ya raba mu da rowa, albarman manzo da iyalan gidansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.